أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد
محمد وآل محمد
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To da farko dai zan fara da taya mu murna ne na shiga wannan wata mai alfarma, watan Zilhijja na uku zan ce kenan a jerin watanni haramtattu. An fara da Rajab wanda ya fita daban, sai kuma waɗannan uku da suka zo a jere, Zulqa'ada, Zulhijja da Al-Muharram. To watan Zulhijja kuma shine ainihin na ƙarshe a shekara, wanda yake ɗauke da abubuwa daban-daban. Muhimmi daga ciki shine Yawmul Hajjil Akbar. Yawmul Hajjil Akbar wanda muke ce ma babban sallah. Allah ta'ala ya ce ranar babban hajji, wanda ainihin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya aika da bara'a ga mushrikai kafin shi ya je hajjin da ya yi na ƙarshe, shi wanda shi ne hajjin shi kwara ɗaya raka da ake ce mashi. Ana kiransa da suna ne daban-daban, a ce hijjatul wada, hajjin bankwana ko kuma hajjin musulunci. Shi ne da hajji kwara ɗaya da manzon Allah ya yi. Kuma da ya dawo sai shi kenan, ya dawo sai kuma ainihin tafiya zuwa rahamar Allah a watan Safar. To shekaran da aka saukar da bara'a a rana mai kamar ta yau, ranar 1 ga watan Zulhijja, rannan ne ainihin bayan manzo Allah ya tura abin mahajjata da ya ba Abubakar saƙon ya isar da wannan bara'a din, sai ga mala'ika Jibril ya zo yana ce masa wannan ba wannan wanda zai isar da wannan saƙo sai kai ko wani daga jikinka, saboda kai ma kai ko Ali. Saboda haka sai ya aiki Ali da ya ce ya je karɓi wannan saƙo daga gare shi kuma dawo da shi, ya ce mashi ya koma. Na san masu tarihi da yadda mutane sukan ɗan sa abubuwan da ran suke so a ciki daban-daban. Sahihin magana shine tunda an umarci manzon Allah ne cewa wannan saƙo shine zai isar da shi ko kuma shi ko Ali. Saboda haka ya tura Ali cewa shi wanda ya tura da farko ya dawo. Kuma abin da ya faru kenan, ya same shi a hanya ya ce masa ya koma. To da ya dawo sai ya tambayi manzon Allah, an saukar da Alƙur'ani a kaina ne? A unzila alayya Qur'anan? Qala la. Wannan umarni ne mala'ika Jibril ya ce mai imma ni wa imma wani daga jikina, ko kuma bil akhas imma ni ko Ali, amma ba wani wanda zai isar da wannan saƙo. To kuma wani ya auku ran 1 ga watan Zulhijja ne. To dai sai ya kuma isar da saƙon yawmul hajjil akbar, wato ranar Arfa kenan. To rannan su mushrikan Larabawa duk sun haɗu don albarko bayan buɗe Makka. Manzo Allah ya bar Makka ɗin bayan kaman bayan Ramadan ne, wajen kuma watan Zulƙada ya koma gida. So wannan haji ɗin da aka yi na farko shekara ta 8, mushrikai sun yi haji, su ma sun zo haji suna mushrikansu.
To sai shekara ta dawo, shekara ta tara kenan, shine sai aka ce daga yau an hana mushrikai suna shaida akan shirka ɗinsu su kusanci wannan masallaci. Wannan abin da bara'a ta zo da shi, bara'atu min Allah wa rasulihi. To ainihin bara'a ne da Allah da manzon sa ya ma mushrikai, daga yau ba za a ta sake haɗuwa a wannan muhalli a yi hajji tare ba. Amma kawai ba za a yi hajji tare ba, an ba su ma wata 4 bayan nan su wadaƙansu a ƙasa yadda suke so. Bayan nan ko mutum ya musulunta ko ya bar ƙasa. To kuma da Amirul Mu'minin ya je karanta masu, suka ce da wani ne ba kai ba ya zo mana da wannan, da mun gama da shi. Wato yadda suka ji zafin saƙon cewa yanzu an ba ku wata 4, ko ka musulunta ko ka bar ƙasa, kuma daga yau ba dama ka sake zuwa kana mushriki ka zo ka kewaye ɗakin Ka'aba, ka zo nan wai kana haji. To wannan in mutum ya duba tarihi, magana ne mai tsawon gaske, kuma akwai darussa da yawa dangane da cewa Amirul Mu'minin shi zai isar da wannan saƙo koma bayan waninsa. Kuma duk da wa'yansu in sun ga wani abu na darajar Amirul Mu'minin sukan ta wasa da abin, ko su ce ai ba yana nufin wani abu ne, ko su ce ai sun kasa cewa komai dangane da wannan. Duk wasannin sun kasa cewa bai auku ba, sun san cewa ya auku, kuma sun san cewa tun da aka ce manzo Allah ko kai ko Ali, to ya nuna maka cewa ba wani wanda ya kai Ali daraja ba ga annabi. In ma kai ko Ali bil akhas, ba wai wani daga jikinka yana iya tura wani bahashimi ba ne, ba abin da yake nufi kenan ba. To sai kuma daidai wannan lokaci a namu na a yau da muke, mu muke bikin yau a matsayin 1 ga wata. Kun san su ƙasan Saudiya sun riga sun ayyana ranar Asabar ta sama. Wannan ba yau mana Asabar ba, sun ayyana Asabar mai zuwa a matsayin ranar Arfa. Sun ce ranar ne 9 ga wata kenan. To sun saba sukan yi haka nan bisa la'akari da kalanda wanda yake aka istimi, akan istimin kwanukan kalanda har na shekara 200. Ko su wani agogo gashi nan yana nuna yanzu, agogo na ma yana ɗauke da irin wannan ne, irin wanda aka shigar wannan riga yanzu ya sa 2 ga wata ne, an riga an shigar masa da shi har na shekara 200. To wannan yin mutum ne yana istimi ne ko ba lura ba. Idan shi wata yakan ƙarshe akan yi amfani da akan la'akari da yaushe shekara ta kama, yaushe za ta ƙare. Watannin shekara wata 12 ne. Idan shekarar da aka saba ne, normal za mu ce mishi, shekarar takan kwana 354 ne. Saboda haka wata 6 sukan yi nukusan, wata 6 su cika. To wanne ke cika, wanne ke nukusa? Nukusan ba ƙa'ida ba ne. Shi yakan zo takan ɗauro nukusan ya jeru ko cika ya jeru, ko wannan ya nukusan wancan ya jeru. Kawai ba haka ne, wannan yin Allah ne, baka da iko akan wannan, baka da iko ka ce wata kaza ne zai cika ko wata kaza ne zai nukusan, sai ka gani. Saboda haka ne ya aje mana abinda za mu abinda ma'aunin za mu yi amfani da shi. Allah ta'ala ce yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Za su tambaye ka dangane da ahilla, jam'in hilal. Hilali ya kamata mu ce masa hilali ne da Hausa, shine muna ce masa jinjirin wata, wata farkon tsayuwa shine ake ce masa hilal. Muna iya ce masa hilali da Hausa. To za su maka dangane da hilaloli, wato jariran wata kenan. Ka ce hiya mawaqitu linnas, ka ce musu abubuwan da aka aje na gane lokuta ga mutane, wal hajj da hajji, don su gane lokacin haji. Sai su aka aji samu, sai su ga wata ya fito sirri a yamma, sai ce a wata sabon wata zai shiga gobe 1 ga wata, an bayyana da ai. To Wannan su wa'annan abubuwan sa wakati ɗin nan an sa shi ta hannun nan ne kawai za ka iya sanin wanne ne ya cika, wanne ne ya nukusan. Ran 29 ga wata in ka duba, aka duba ainihin yamma aka ga jaririn wata, to an san ranar wannan watan ya yi nukusan, ya yi 29. In kun ba a gani ba, to kashi gari lazim ko ma ba an gani ko ba a gani ba ma ya riga ya cika, don wata bayan 31, watan mu bayan 31. Saboda haka ko ba a ga wata ba, ya yi ku ba ku gani ba, amma dole ya tsaya inda ya kwana 30. Saboda haka in ya kwana 30 shikenan kashi gari da ce 1 ga wata. In an ga wata a ran 29 ga wata ne a ce gobe 1. In kun ba a gani ba sai a ce gobe 30. In 30 ya cika kashi gari kuma ba 31 ne ba, 1 ga wata ke automatikiya. To kuma manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi dangane da azumi ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum fa akmilu iddata shahri 30 ko fa akmilu 30. To in ku yi azumi a yin ganin sa in kun gan shi, wa ma'ana hilali, ku kuma sha ruwa sallah kenan in kun gan shi. Wato za a duba hilali farkon Ramadan ran 29 ga watan Sha'aban, in an gani sai a tashi da azumi. In haka kuma ran 29 ga watan Ramadan in an gani sai a sha ruwa kashe gari a yi sallah kenan. In kuma an rufe gari ba a gani ba shi kenan sai a cika ƙidaya 30, Sha'aban ne ko Ramadan ne. To haka nan ma sauran watanni. Kun ga kenan an mana shimfiɗa ga shi ga ayyukan ibada ba istimi ba ne. An fahimta shi wannan irin kalandar da ake ɗora mashi na shekara 200 an kan yi amfani da shi wajen ayyukan gwamnati da yake wajen biyan albashi da su mene da duk da rubuce-rubuce duk da su shi ake aiki. Amma ibada sai da ganin jaririn wata. To su sau da yawa sukan yi amfani da wannan kalandar da aka shigar ne. Shi yasa ma tun kafin Zulƙada ya ƙare sai su ayyana ranar Arfa. Sun sha yin hakan, sai ga Zulƙada yana 27 sai su ce Arfa rana kaza ne. To irin wannan ayyanawa kawai ake, ba wai ana cewa an ga wata ba ne. Yawwa. Saboda haka shi ko ka'idan addini an ga wata ne. Saboda haka ne muka ce ko da sun ayyana mu za mu yi amfani da ganin wata ne. Mu a nan mun sa an duba wata shekaran jiya Alhamis, kuma duk an duduba duk inda ake duba labarin ganin wata. Duk mutum ba wai kawai ba mutane sun shiru, a sun aiko da labarukan sun duba ba su gani ba. Saboda haka shi kenan mu in ba mu ga abu wata ba menene ka'idan shari'a? Ku gaya mini a cika 30. Saboda haka sai muka ce jiya Juma'a 30 ga wata. Saboda haka yau automatikiyan 1 ga wata ne. To har wala yau daga cikin abubuwan da suka auku a rana mai kamar ta yau, a wata ruwaya an ce a daidai wannan rana ne auren Sayyida Fatima ta Zahra salamullahi alaiha da Amirul Mu'minin alaihi salam. Nan na ga mai taƙwimi ya sa shi a 6 ga wata ne, ya kawo bayanin a ranar 6 ga wata ne ya ce, saboda akan sami wani saɓani, wasu ce 1 ga wata, wasu ce kaza, wasu, amma ne ya ce 6 ga wata ne. Amma mai Sayyid Ibn Tawus a Iqbal ya ce, shi ma ya ce a fi ba'd ruwayat 1 ga wata ne. Ga aina ta taya juna murna na cewa a rana mai kaman ta yau ne aka haɗa haske da haske, wanda sanadiyan bazuwan haske kenan, wanda hasken annabi ta nan ya bazu. Don Allah ta'ala ya riga ya halicci hasken annabi tun farko, ya kuma sanya shi a Adam, a jikin Adam a tsawonsa. Shi ya sa ma Iblis ya ƙi yin sujada ai. Kun san me yasa Iblis ya ƙi yin sujada? Hasken manzo Allah ya gani a jikin Adam. Ya san kuma wannan hasken zai fito, wanda za a samu wannan hasken shine zai fi kowa a dukkanin halitta. To shi kuma a tunaninsa, da san sunansa a sunan, me sunan Iblis? Haris ko? Haris sunansa a da. Ibn Murra, yana ubansa Murra. Shi aljani ne. Su aljannu kaman wani halitta ne daban, sun zauna a doron ƙasa kafin ma ɗan adam, kaman abin Adam ya zo.
Don haka shi cikin aljanu aka haife shi, ainihin hamma yana da mata. Me ma suna matarsa? Marija. Marija. Yana da kuma ya sunanta Ƙidara. To haka ana mishi da laƙabi da Abu Ƙidara. Shi Iblis, Haris ɗan Murra, baban Ƙidara, mijin Marija. To sai ya kasance bawan Allah na gari mai yawan ibada, mai yawan ibada. Yana ta ibada a lokacin da yake aljani a doron ƙasa, tun kafin a kawo bil'adama. To yana yawan ibada, yana mutane, mutum ne, wani ce mishi halitta ne abidi, ba dun ba mutum ba ne, aljani ne abidi. Saboda haka yawan ibadansa sai Allah ya sa aka ɗauka zuwa sama ta ɗaya, ya koma sama ta ɗaya. To sai da ya shekara 1000 yana ibada a sama ɗaya, sai aka ce aka yi shi sama ta biyu, aka yi shi sama ta biyu, shi ma shekara 1000 yana ibada, aka ce aka yi shi ta uku, haka na haka na, har da sai da aka yi shi saman bakwai. Kowanne yana ta ibada. Aka ce mala'iku Jibril da Mika'il har suka wuce su ce, kawai wannan bawan Allah, Allah ya ba shi ƙarfin ibada. To rannan sai ya ji Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ta sai fa ya ji haushi. Yanzu shi da ya shekara dubbai yana ibada, ba bawa kamar shi, ya ɗauka dole a ce shi ya fi kowa a dukkan halitta. To yanzu ga shi yanzu za a yi wani a ce shi ya fi kowa a dukkanin halitta. Yanzu Allah zai halicci wanda ya fi kowa a dukkanin halitta. Shi bai san tun ranar gini ranar zane. Shi Iblis tun farko ba a yi shi a matsayin fiyayyen halitta ba. Shi dai yana ibadodin shi ne aka karrama shi. Amma sai ya surmayar da kansa da jin cewa shi ne ya fi cancanta a ce shi ne fiyayyen halitta saboda yawan ibadansa. Saboda haka da aka ce da aka yi Adamu aka sa hasken annabi a jikinsa, aka ce kuma masa sujada, sai shi ya ƙi. To wannan haske Allah bai gushe ba yana ɗaukan shi, yana ciran shi daga tsatso mai tsarki ya zuwa mahaifa tsatsarka. Sai cire shi daga Adam ya zuwa Hauwa, sai daga Hauwa sai ta haifi Shis. Daga nan kuma ya cira zuwa tsatsarka mace matar shi zuwa ɗan ɗa. Haka nan ya dinga yana ciran wannan haske, yana ciran wannan haske. Bai gushe ba yana cire wannan haske har ya zuwa Abdulmuttalib. To a nan ne fa Allah ta'ala bisa ikonsa sai ya raba hasken biyu. Sai ya sa ɗaya a Abu Talib, ɗaya a Abdullah. Ta hanyar Abdullah sai ya je ga Amina, daga nan sai ya fito a manzon rahama sallallahu alaihi wa. To an ce shi Abdullah alaihi salam ya kasance 'yan matan Makka kowace tana cewa ta shi take so saboda kyansa, hasken nan ne. Aka ce 'yan matan Makka kowace sai ta ce ita Abdullahi take so, wannan ta ce tana son Abdullahi saboda kyansa, hasken da suke gani. To sai Amina bintu Wahab salamullahi alaiha sai ita ta rabota da wannan, sai ya zama ita ya aura. Aka ce bayan wani lokaci, amma sun ji haushi ba, sun ji an ce 'yan matan sun ji haushi, don haka ne ma suka ƙi zuwa unguwan zoman haihuwanta. Rannan suna zaune sai suka ga Abdullahi ya wuce, sai suna cewa wannan Abdullahi ne kuwa? A ce shi ne kuwa, shi ne. Sai suka ga wannan irin hasken da yake suka sai ba ya tare da shi kuma. Suna ta mamaki, Abdullahi ne kuma ya zama ya canza haka. To sai suka ga Amina da wannan hasken ya koma gare ta. To nan sai wannan hasken ya fito, shine manzon rahama, shine haskaka duk duniya. Fitowanta sai da aka da haske ya cika dukkanin duniya.
Fitowar manzan rahama daga cikinta. Ɗaya ɓangaren hasken sai ya koma ga Fatima binta Asad, daga nan kuma sai shi ya fito a Ali. To shi ne mala'ika Jibril ya zo na umartar manzan rahama ya ce zawujin nur minan nur, aurar da haske ga haske, haɗa hasaken nan biyu. To wannan hasaken nan biyu da suka haɗu shine suka fito a Hassan da Hussein kuma. Su ne kuma suka wanzu a a'imma ɗaya bayan ɗaya. In ka ce mini wannan me yasa aka yi haka nan, sai in ce haka Allah ya ga dama. In ka ji haushi ka mutu, irin yadda Iblis ya yi, ya ji haushi ya ƙi sujada aka tsine masa. In ka ji haushin cewa me yasa Allah ya yi wannan zaɓin, sai mu ce to ka ji haushin, amma haka Allah ya ga dama, haka ya yi abinsa, na musallamawa. Yawwa, mun gode ma Allah da Allah ta'ala bai sa mu a cikin masu musantawa ba. Kun ga wata fitina da ta kunno kai a ƙasar nan, musiba wanda yake Allah da ya kiyaye mu bala'in da zai iya sauka tsakanin mu da musibar na cewa suna cewa iyayen manzo Allah kaza. Wannan magana ta girmama, ta girmama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tir tir a ce taɓewa yakan zama haka nan, mutane sukan taɓe haka. Tir, Allah kiyashe mu taɓewa. Ƙiyayyen hatta kai haka nan, irin ƙiyayyen Iblis. Wallahi wannan magana ba za ta fito daga bakin mumini mai itikadin imani. Wallahi wannan magana sai dai ta fito daga mabiyin Iblis. Wannan iblisanci ne. Tir. Kuma sai ka tambaye su na sai ce maka wai hadisi ne suka gani an ce kaza, shikenan guda ɗaya rak. To duk abin duk nan ka duba duk hadisan da ka duka karanta ko da a ruwayoyin Ahlus sunna ne, kuma duk sai ka watsar. To shikenan wannan dai wannan mahallin an san an taɓa wannan maganan ba daɗi ba da Allah ya sauke mana wannan masiba ce. Wato al'umma ta kai inda ta kai, wato ainihin ƙiyayyanta ga manzo Allah ya fara fito a zahiri. Don wannan ce wa'insu ɓoyayyen ƙiyayya ne ga annabi mutane suka riƙe suka yi ta tayi, amma suna sa shi a wani rigan wani abu. To sai yana fito ta fitowa, yana ta fitowa. Ƙiyayyensu ga manzo Allah shi yasa suka koma suna ƙiyayya ga Ali, shi kuma suna ƙiyayya ga Sayyida Fatima ta Zahra. Ba kaji suna duk wani wata daraja da suka samu na Ali, ko sai ka san sun san yadda suka yi suka ce darajar nan ba daraja ba ce, ko kuma in daraja ce ta kowa da kowa ce, duk ta sahabbai, ba wata miza, ba wani abin da ya fifita da shi. Suna cewa Ahlul Bait ba abin da suka fifita da sauran su mutane kamar kowa. To in kamar kowa ne ma, me yasa to duk wani abu nasu kuke ƙwace musu, kuma sai ku samu su mun su kamar kowa mana, kuma ku mai su alal akalla ku ce su ma sahabbai ne radiyallahu anhu ko? To me yasa kowannen ma ba ku ba su? Kun ce ba su da wani daraja sai dai suke roƙo, amma kuma kun ce kwa radiyallahu anhu ban da su, ban da su. To wannan alama ce ta ƙin annabi, amma ba za a ce maka ana ƙin annabi ba. Akwai wasu masu su ce su ba za su ba su da ƙin annabi. Ce a ai ba ƙin annabin ma ai ba muraran ake fitowa da shi. Ko maƙiya annabin na farko ba cewa suke ba son annabi ba. Aya ta sauka tana cewa wa ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sa ma wani mutum zuciya biyu a kirjinsa ba. Kowa yana da zuciya ɗaya. To ya san wannan abin da nake nufi, ya taso kan tana magana dangane da wasu mutane da suke cewa raya cewa suna son annabi, suna tare da shi, suna son shi, amma kuma suna son maƙiyansa. To in za ka so annabi ka so maƙiyan annabi, to dole sai dai kana da zuciya biyu.
Kai mutum ɗaya ne a biyu, mutum biyu kai a ɗaya za mu ce. Wannan zuciyan kai ga ka jikinka na mutum guda ne, amma mutum biyu ne kai. Duk mutum in ma yana so ne wa in ma yana ƙi, amma ba ya so ƙi. Saboda haka idan mutum ya ce yana son annabi, to ba yadda za a yi da wannan zuciyar da son annabi ke ciki ya so maƙiyin annabi. Kusan da suka sun san ayan, sun san abin da ta sauka take magana aka, sun san da su kuma ake magana. Aka tsaya ƙimimi aka ce wai wani mutum ne wai ya ce wai shi zuciyar shi biyu ne, ya fahimci wannan da wannan daban, ya fahimci wancan da wannan daban. Shine aya ta sauka ta ce Allah yana cewa don Allah da yanzu misali za ku samu wani mutum a gari ya ce ai shi ya ce ka gani na? Ka gani ƙwaƙwalwa na biyu ne. Sai in fahimci wannan da nan, in fahimci wannan da nan. Haka nake. Me za ku ce ma wannan mutumin? Ku faɗa min da ƙarfi. Yawa mahaukaci. Duk Allah yanzu Allah, duk Allah sai mahaukaci ya magana sai Allah ya saukar da aya. Wanda ya ce yana da kalbai ne POP ai mahaukaci ne. Tunda Allah ta'ala ne ya halitta shi kuma bai yi mu mutum zuciya biyu ba. To me na raddi? Mahaukaci ya magana kai raddi. Kuma Allah ta'ala ya saukar da aya yana raddi akan mahaukaci. Sun san ayan sai sun san abin da ke nufi. Abin da ayan take nufi ba yadda za a yi kaso annabi kaso maƙiyin annabi. Saboda haka duk wanda ke son maƙiyin annabi maƙiyin annabi ne. Sannan kuma ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Shi ma'ana ba yiwuwa ga mumini ko mumina, mumini da mumina, mumini namiji ko mumina mace, bayan Allah da manzansa ya hukumta al'amari ya zama suna da zaɓi. Allah ya ce ga yadda za a yi ko a yi kaza, sai ya ce a mu za mu zaɓa ne. Wannan ba zai yiwu ga mumini ko mumina ba. Kun sai da suka sa ayan suka ce wai Zainab bint Jahash ce, manzo Allah ya ce ta auri Zaid bin Harisa, ita kuma ba ta so. Sai aya so ta zo. Ba zai yiwu bayan Allah da manzonsa ya hukumta al'amari. Kusan an ce Allah da manzo ba a ce sun yi, ana cewa yayi ne. Haka haka alƙur'ani in dai ba a gwama Allah da wani a ce sun yi, an fahimta. Sai a ce Allah wa rasuluhu a alamu, ba za ka ce ba ka laluran tasniya, ba a gwama za ce su biyu. To Allah da manzonsa ya hukumta al'amari. Wa ya hukumta? Yawwa, Allah ne ya hukumta. Don hukuncin Allah shine hukuncin manzo. Yawwa. Allah ya hukumta al'amari, ya umarci manzonsa, manzonsa ya isar. Ya ce kaza za a yi, sai ya zama mumini ya ce to shi kuma ba haka ya ga kamata. Zai dace mumini wannan? Wannan ba aikin mumini ba ne. To wannan aya sun san abin da take magana a kai. Don Allah ya zaɓi suka ce su za su zaɓa. Ma kana lahumul khiyara, ba su da zaɓi. Zaɓi na Allah ne, ya riga ya zaɓin sa. Ma kana lahumul khiyara, ba su da zaɓi. In Allah ya kuma al'amuransa, in kana son ka tsira sallama kawai, sallama kawai, ka ce mun ji mun bi, sami'na wa ata'na. Wannan ne mafita gare ka. Allah ne ya ce eh halas an gama. Annabi ne ya isar, alhamdulillah halas an gama, an gama. To amma kun san wasu suna da jur'a ko? So sun jur'a ko wani wanda ya jur'a ya zo ce manzo Allah ka ce mai imani da kai cewa kai manzo Allah ne mun yadda, ka ce mai sallah mun yi, ka ce mu ba da zakka mun bayar, ka ce mai azumi mun yi, ka ce mai kaza mun yi. To yanzu kuma ka zo da wani abu, yanzu kuma za ka mutu ka bar mu, amma kuma yanzu ɗan uwanka ne za ka ɗora a kanmu. Wannan daga wajenka ne ko daga wajen Allah ne? Ya ce daga wajen Allah ne. Ya miƙe mutumin nan ya ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itana bi adhabin alim. Yace Allah, in wannan daga wajenka ne, to kai mana ruwan duwatsu daga sama ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Aka ce kuma Allah ta'ala nan take ya turo dutse kwara ɗaya ya faɗa yadda ki kwakwalwansa, ya fito ta duburansa, ya faɗi ya mutu. Shi wannan ya yi jur'a sosai. To amma ko wasu ba su yi jur'a irin na suka ce a saukar da azaba ba, amma sun ce ma manzo Allah, daga wajen ka ne ko daga wajen Allah ne? Ya ce daga wajen Allah ne. Sannan suka yi mubaya. Akwai wanda an ka karanta tarihin yadda aka mubayan da aka yi da jama'a duk sun yi mubaya, amma akwai wasu da suka ce daga wajen ka ne ko daga wajen Allah ne? Ya ce daga wajen Allah. Suka ce mun yi mubaya. Suka yi baha baha, suka taya murna, amma su suka zo suka yi zaɓe. Ba kana lahumul khaira. Wato daraja in Allah ta'ala ya aje abinsa a inda ya aje naka bi shine tsiranka. In ba haka ba za ka yi aikin Iblis. Ba ruwan Allah da ko kai wane ne, yadda ka cika ne. Kaga Iblis, ba za ka ibadan Iblis ba. Shekara dubu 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 har samomin nan har bakwai. Har Jibril da Mika'il suna wuce su ce wannan ba Allah ya bashi ƙarfin ibada, amma lokaci guda ya watsa, aka tsine masa albarka. Duk ibada nan da yi duk ya zuba, saboda mene? Ya ɗauka shi in dai haka nan ne za a yi, to shi haka Allah ya to shi bai da ba. Iblis ya yi ƙiyasi, ya ce shi da wuta aka yi shi, wannan ko daga yumɓu, shi kuma bai dace a ce wuta ta yi ma yumɓu sujada ba. Wato shi ya fi wannan daraja. Ko da ke na ga muku abin ya fi haka nan, hasken annabi ya gani, hasken annabi ya gani. To don haka ne ma a wajenmu lazim ne ka imani da Allah ta'ala a matsayin shi ne kaɗai Ubangiji, babu shariki tare da shi. Shi kaɗai ne ila, kuma babu shariki tare da shi. Na biyu, bayan ka yi wannan abu na biyu, dole ka imani shi Allah adili ne, duk abin da ya yi daidai ne, ba a tuhuman Allah. To kun san abin da Iblis ya yi? Ya tuhumi Allah ne. Me ya tuhumi Allah da mene? Da rashin adalci. Me zai sa ya abin da bai dace ba? Wato shi karan kansa yana ganin shi ne ya fi cancanta a ce shi ne fiyayen halitta. Don me za a ce ya sunkuya bi wannan? Wato ma'ana Allah ya yi abin da bai dace ba kenan shi a ganinsa. To da a ce Iblis ya tuna wane ne ya yi, ba Adam zai lura ba, zai duba ba, wanda ya umarce shi zai duba. Adam ne ya ce Iblis, na ce muku sunansa Haris ne ko? Ma'anan Iblis wanda aka ainihin aka ya sami balas. Balas shine kaman karayan jari. Karayan jari, wannan ce jarinsa ya kare, wanda bankruptcy da Ingilishi. Wato ainihin ya zama ainihin wanda aka sonce ma dukkan alkhairi. Ya alkhairan shi duk sun zube. To shi ne aka ce mashi Iblis ya sami balas tsinanne. Wato ainihin yanzu duk alkhairan nan nashi kakakaf an zuba a watsar. Yanzu bai da wani alheri. Da ko yana da. Kun san da a ce mutum ya shekara, bawan Allah ka ba an ce mashi shekaru dubbai yana wannan ibada, ai kun san aljanna musamman zai samu ko? To amma shi sai ya watsa akan abu da sai yasa aka ce mashi Iblis. Aka daina kiran shi da sunansa.
Na girmamawa. Amma a cikin ma'asurai akan nemi tsare daga Abu Qidra, kuma akan ce Allah ka kiyashe mu sharrin Ibn Murra. Wato a ce mashi Allah ya kiyashe mu sharrin Ibn Murra ko a cikin addu'o'in rana rana ɗin nan na abin nan da usali za ga irin wannan neman tsare daga Abu Qidra, Abi Qidrata, da kuma wani wuri a ce Ibn Murra, Iblis ne sunansa ne, ce muku sunansa ne a lokacin sai yake doron ƙasa yana aljaninsa, ko da ke aljanin nasa ne ma yanzu yake. To shi ya tuhumi Allah ne, shi yasa ya zama shi tuhuman Allah babban laifi ne. Dole ne ka sallama ka yarda cewa abin da Allah ya shi ne daidai. An fahimta ai, duk abin da Allah ya shi ne daidai. Haka Allah ya yi, an gama, mun ji mun bi, to tsiranka kenan. In ko ka ce ya za a yi haka nan, wa kake tuhuma? Yau ai tuhuman Allah kenan. Me yasa Allah zai turo wannan manzon a cikin sun ce a urzila alaihi dhikru min bainina, yanzu shi za a aiko mana sako a tsakanin, wato gawa na gawa duk a rasa wanda Allah ya rasa wanda zai aiko da saƙon sai wannan. To wa suke tuhuma a nan? Tun da ba manzo Allah ya turo kansa ba, ko an turo shi ne ko? To wa ya turo shi? To shi kenan, tun da shi ne Allah ya turo shi, zance ya kare. To sai ce, sai suka dube shi suka ce wannan ai Muhammadu ne dan Abdullahi, ya za a ce shi ya fi mu? Suka yi gaba da shi, suka duk abin da suka yi. To shi kuma irin wannan, ba na son in faɗi wannan labarin, amma dai auren Sayyida Zahara wanda kuke tunawa a yau, to da akwai waɗansu mutane su ma sun ce suna son su aure ta. Ita kuma lokacin shekarar ta 9, su kuma shekarunsu 50 da yan kai. Ka girma riya da shekara wajen 40 da yan kai, wai za ka aure ta? To shi kenan, saboda suna son a ce sun sami babban daraja ne. Wannan ya zo ya ce, har shi ma ya irin ya ce ba na yi maka kaza, na yi maka kaza, na yi kaza, na yi kaza ba, na yi imani da kai, na kuma hijirar da kai. Ya ce to su mamar, to a bani Fatima. Ya ce a'a. Sai wannan kuma ya zo, ba na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza ba. Aka ce eh, to sai mene? To a bani Fatima aure. Ya ce a'a. To shi kenan, da aka aurar da ita ga Ali, sai suka yi zunɗe, suka ce yanzu an hana mu, an ba Ali. Mai manzo Allah ya ce ba ni ne na hana ba, na hana ku ba, Allah ne ya hana ku. Bari in karanto muku daga littafi. Ba ni na hana ku ba, Allah ya hana ku. Ka san ku in Allah ya hana ka shikenan, ya ka iya kuma. Suka ce wai me yasa su za a hana, za a ba Ali, su a hana su. Sai manzo Allah ce ba ni na hana ku ba, Allah ne ya hana ku. To wurin na tuba na wuce wurin. Nan ya ce, kamar da ce muku, nan ya ce 6 ga wata ne, ba 1 ga wata ba, hasab dukkan rawayoyi. Ma ana mana'atukum wa zawwajtu, ba ni na hana ku na aura masa ba, na aura ma ba. Balillahu mana'akum wa zawwajahu, Allah ne ya hana ku ya aura masa, ya aura ma Ali kenan ma. Fa habita alayya Jibra'ilu alaihi salam, mala'ika Jibril ya sauko ya zuwa gare ni, fa qala, ya ce da ni, ya Muhammad sallallahu alaihi, inna Allah jalla jalaluhu yaqulu law lam akhluq aliyan alaihi salam lama kana li Fatimata ibnataka kufuwa kufuwa ala wajhi al-ard. Allah ta'ala ya cewa da ban halicci Ali ba alaihi salam, da Fatima ba ta da daidai da ita kufuwa kuwa a cikin halitta gaba ɗaya, a ala wajhi al-ard, a doron ƙasa. Adama faman duna, tun daga Adamu har zuwa ƙasa da Adamu, Da babu wanda ya isa ya zama mijin Fatima in ban da shi, inda ba halicci Ali ba. To wannan ma shi ma dai muka ishara da cewa Alin nan kaga irin darajar ta ko? Kaga kuma ita Fatima kaga irin darajar ta ko? In ban da shi ba wanda ya isa ya aure ta. An fahimta, saboda darajar da Allah ta'ala ya mata, shi kuma darajar da Allah ya mashi. Kaga wannan zaɓin Allah ne, yin Allah ne. Waye wannan? Allah ya yi. To saboda haka kai in kaga abu shikenan, ya kamata ka ce haka Allah ya abinsa shikenan. Kai naka sallamawa, ba za ka ce me yasa aka yi kaza ba, ko don me aka yi kaza. In ka ce mana don me aka sai mu ce haka Allah ya ga dama. To Allah ta'ala yana zalunci? Baya zalunci. To yana wauta? Baya wauta. Allah ta'ala adil ne, Allah ta'ala hakim ne. Kun a cikin Alƙur'ani Allah ta'ala yana yawan cewa huwa azizun hakim, azizun hakim. Kun san ma'anan aziz? Ba abin da ya gagare shi. Allah yana iya yin komi, komi ya ga dama yana yi. Amma fa shi hakim ne. An fahimta ai, ko da yake komin nan baya wauta, yana yin shi bisa hikima ne. An fahimta ai, ba yana da iko kan ya komi ba. To yana zalunci? Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. To yana wauta? Inna Allah alim hakim. Ka gani? Duk sai ta gwama shi aziz ne hakim, aziz ne hakim, yana da iko kan ya komi, amma komi yayi to daidai ne. Ba kuma don yana da iko, kun san yanzu ko da mutum ne aka ce yanzu an ba shi iko, kamar waɗannan mutanen da aka ce an ba su ikon su sa hannu a ciwo bashi, kaga mutum ɗan guntun shi da shi ya kwashi, ya kwaso bashi, ya kwashi, ya gaba. In ya tsira a nan ba zai tsira a can ba, insha Allah ma ba zai tsira a nan ɗin ba, yadda Iblis bai tsira ba. An fahimta ai, idan aka baka mulki a nan aka ce kana yin abu, yanzu sai kana yin abin da ka ga dama, sai ka yi abu ba daidai ba. An fahimta ai. Amma Allah ta'ala shi ke da iko kan komai, amma duk abin da yake daidai ne. Saboda haka idan Allah ya abinsa ka ce ba haka ya kamata a yi ba, ka tuhumi Allah ne. Tsiranka shine inda Allah ya aje daraja, ka bar ta a nan, sai kai ka sami naka daraja. An fahimta ai. In kana son ka sami daraja wajen Allah, to inda Allah ya aje daraja ka ce ya yi daidai. Wanda ya fi ka, ka ce wannan Allah ta'ala shi ya ɗaukaka shi, ba zai ka ce sai na yi daidai da shi ba ko sai na fi shi ba. Haka Allah ya abinsa. In ka bi sai ka sami naka daraja. Da Iblis ya yi sujada da ya sami babban daraja, amma da ya ƙi, kaga abin da ya fasa mana shi. To wannan darajar da Allah ya aje inda ya aje, da a ce wasu sun sallama da shi kenan musu. Wasu bayan sun imani da annabi, Allah da annabi, sai kuma suka zo suna tunanin cewa don mai annabi zai kara shi, kuma har da tambayin shi wai wannan daga wajen ka ne ko daga wajen Allah ne? Don Allah ko daga wajensa ne bai kamata a bi ba, ba sai a girmama shi ba ai. Ko da zai ce a ba haka Allah ce ba, ni ne nake ganin haka nake so, ai sai a ce a to abin da annabi yake so mu muna so. Ballantana ma ya ce maka a wannan Allah ne ce, ko da daga wajensa ne bai kamata ka girmama shi ba. To daraja dai inda Allah ta'ala ya aje kenan. Mun gode ma Allah ta'ala da bai samu a cikin masu musantawa ba. To da yake a wannan wata na ce muku abubuwa da dama da na magana dangane da abubuwa biyu ne, da batun bara'a a kaɗan kaɗan ma na kawo magana, da kuma batun wannan auren Sayyida Fatima Zahra. Oke, na yi magana kan ma batun wata cewa to sannan kuma ainihin akwai abubuwa da dama da ake a wannan watan, ayyukan ibadodi na wa'annan kwanuka 10 musamman. An ce ba ibadodi a cikin su suna masu soyuwa ne ga wajen Allah ta'ala. Allah yana nunnunka lada wa'annan kwanuka guda dai 10. Akwai ma'asur yana nan, Da duk irin mafatihu, inda ka bi mafatihu gashi na kama ka tun ɗaya bayan ɗaya, da addu'o'i da salloli, da sallan tsakanin magariba da isha ɗin nan da akan yi kowane dare, wanda mutum ya yi zai sami ladan, za a sa shi ladan kamar ya yi haji, ya ta musharaka da mahajjata, wanda zai karanta ƙul huwallahu ɗaya da wa ma'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashirin zuwa ƙarshen aya a raka'a biyu tsakanin magariba da isha, da kuma addu'ar nan da akan yi kafin magariba. Yanzu mu dai za mu karanta bayan magariba ne addu'a da muka galiba muka karanta bayan magariba ne, da bayan an ce kafin magariba da bayan subahi. To amma sau da yawa muna jam'in mu dai mukan karanta bayan magariba ne da kuma bayan subahi, saboda karanta kafin magariba ya kan mana wahala. Shikenan dai yayi dai. Sannan kuma da azumi insha Allah, da wayansu ayyuka, sannan kuma da layya. Shi kuma layya da sanin ma'anar layya. Layya ana nufin ba cin nama ne ba kawai. Nama ana cin nama. Da yawan mutane sukan ɗauka dai kawai in ka sami layya za a ci nama sosai. Amma ana kamanta wani abu ne. Wani aiki ne Annabi Ibrahim ya yi, wanda Allah Ta'ala ya gode aiki, sai ya aje layya don tunawa da shi. Shi ne layyan Annabi Ibrahim, na layya da ɗansa, da aka ce masa yanka ɗanka, ya azama, ya yadda yanka. Sai aka ce madalla Ibrahim, qad saddaqta ru'ya. To kaga inda aka, inna wajadnahu sabiran ni'mal. Wannan ba nan gari ba da in qad saddaqta ru'ya, inna kadhalika najzil muhsinin. Ka gazgata abin da ka gani a mafarki. An ce yanka ɗanka kuma ya ce, ba shi kaɗai ba ma, ɗan ma ya yarda. Shi ya yarda ya yanka ɗan, ka san ɗan yana iya cewa a yanka ne? Sai ya ce, eh, ya abati fa'al ma tu'mar. Satajiduni insha Allah min as-sabirin. Shi duk cikansu aslama, suka sallama, wa tallahu lil jabin. Wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Inna kadhalika najzil muhsinin. Inna hadha, Allah ta'ala ce, inna hadha la huwal bala'ul mubin. Wannan babban bala'i ne. Layya da ɗa. To kuma ya ci jarabawa. Saboda don a tuna da wannan cewa jarabawa sai Allah ya aje sunnan yanka rago. To in mutum yana da hali lazimi ne, mu a wurin wajibi ne fa layya, ba wai in ka ga dama ne za ka yi ba. Mu a wurin wajibi ne in kana da hali. Kuma sau da nakan ce halin nan fa ba lalai sai kana da rago yana cewa me ba. In kana da kuɗin rago kana da hali kenan. Ko ba lura, kar ka ce ai ba ni da rago. Alhali akwai naira da zai za su yi rago. Ka kana da rago kenan. Ko kuma akwai waɗansu abubuwa da ba su da amfanin, ba lalai ne a ajiye su ba. Kuma za su iya sayan rago. To kaga sai a kawo, in za a sayar da su a sayi rago, sai a sayar a sayi rago. Amma ba kar ka ƙuntata ma kanka in dai baka da bukatan wannan. An fahimta ai. Ko wata riga aska biyu ne babba ta sha aiki, kuɗinta ya yi kuɗin rago, kuma kai ba lalai ne ka sa ta ba, ko kana da irinsu guda biyu, to kaga ai kana da rago kenan. Ko kana da motoci guda biyu, ɗaya dai ana, ɗaya ma aka sayar za a sayi rago, in dai ba za ka cutu ba in ka sayar, kana da rago. Abin da nufi kenan, kar ka ce ba ni da kuɗi ba, in kana da abin kuɗi ma fa, kana da kuɗi. Yawa, yawa. So haka wajibi ne mutum ya layya in zai iya, an fahimta ai. Sannan kuma bayan wannan akwai babban idi. Babban idi da ya wuce idai ne, shine akbarul idi, shine Idul Gadir. Haji wani bana ana a midiya na ga ana ta surutu a Iraq, an mai da ranar Gadir a matsayin ranar hutu a hukumance. Haba, wasu suka yi dinga surutu, wai an kawo bambanci. Wannan ai bambanci ne. Wannan ya za a yi? Ai su ba su fahimci cewa rannan aka ayyana Ali a matsayin magajin Annabi ba. Su sun fahimci cewa ainihin ya an nuna manzo Allah yana son Ali ne. To don me za a ce? Ce to ga su wa'annan su kuma sai suka ce to ko da muƙaddara haka ne, kun ɗauka ranar bayyana muhabba ne. Tunda Allah ta'ala, manzo Allah ya ce ina son Ali, gudu wanda yake son ana so Ali. In haka nan ne ma ai ya ishe mu ai murnan wannan rana. To menene laifi duk mun tuna da wannan rana? In ma baka ɗauka an nasabta shi ne a matsayin magaji ba. Alhali kuma ruwayan kuma ya nuna haka nan. Me ma'anan bahim, bahim, bahim baka laka? Bahim, bahim laka ya Abal Hasan. Asbahta maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'minatin ba'da Rasulillah.
To wannan bah bah ɗin nan yana nufin mene kenan? Me ma'ana asbahta maulaya? Don kana so ina son ka kenan? Maula kullu mu'minin ba'da rasulillah. Kuma manzo Allah sai dai kafa masa da zo man kuntu maulahu alaysa alastu bi aula bil mu'minina min anfusihim qalu bala. Ashe da ban fi cancanta ga mumini, manzo Allah ya fi cancanta gare shi fiye da kansa. Ka san mutum a ce da wane da wane ne ka fi so, sai ka ce na fi son wane, ko da wane da wane ne ka fi so, na fi son wane. To sai aka ce to da manzan Allah da kai kanka. Kusan Hausawa suna wa'insu karin maganganu wanda ba su da hikima a ciki, wasu daga cikinsu a suna cewa so so ne amma son kai yafi. Wannan ba karin, wannan karin magana bai da kyau. So so ne amma son annabi yafi. An fahimta? Annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Wato in ka fi son annabi fiye ma da kanka, shi fi cancanta da kai fiye da kanka. Saboda haka ne ma wato za ka iya ba da ranka don shi ya rayu. Ba za ka kwaɗayin wala yarghabu bi anfusihim an nafsi. Bai kamata su kwaɗayin su su rayu, su su mutu, su su rayu shi ya mutu ba. An fahimta ai. Saboda haka dole mumini yana fifita annabi ne a karan kansa. An fahimta ai. Ya fifita annabi a kan kansa. Ba zai kwaɗayin kansa ga wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, ba za su yi kwaɗayin kansu a kan annabi ba. Wato kamar su kwaɗayin su su rayu shi aka kashe. Inda za a zo a kashe annabi, to wajibin mu ne duk su je su sai dai gaba ɗayan su halaka. To sai da ya kama masa hujja da wannan, ba ni ne aula bil mu'minin anfusihim ba? Suka ce bala. To sai ce man kuntu maulahu fa hadha Ali maula. Kun ga sai da in ni ne aula da kai a karan kanka, to bayana in ni ne dai aula, to wannan shi kuma shine aula gare ka akan kanka bayana. Abin da yake nufi kenan. Kuma suka tsaya tsayin daka cewa ba haka ba ne. Makiya annabi sai da suka yi sanye da suka yi suka yi ta surutu, amma dai maganar nasu ya saba ma hankali, hatta ya saba ka'idar luga, ya saba ka'idar mandiki, hankali ya saba ma wani. Wasu suna ƙoƙarin sai wan kuntu maulahu, kamar wannan ƙasaitaccen munasibi ɗin nan da wa'annan mutane suke tabi, wanda ya ce man kuntu maulahu fa hadha alaihi wala, sai ce eh wannan hadisi ne hasanu, wai hasanu ne. To amma abin da ya karu a kai, wai ya ce kadhib ne, wai ƙarya ne ma, ba a mai haka ba. Wa yake ƙaryata an banda annabi? Allahumma wali man walahu wa ad man adahu wa ansur man nasarahu wa khazul man khadarahu. Yace duk wa'annan ƙarairayi. Alhali kuma ya kai haddin tawatur a littattafansu. Wai sai ce wai hatta shi ma man kuntu maulahu din bai zo a cikin sahihan littattafai. To su da yake dai baya so, hawa da ke na ga a cikin wani an ce wani babban almajirin wanda mabiyin shi sai da ce ya ce kai wannan shehi ya cika mubalaga akan wannan al'amari. Wato abin ya ishi kanshi, abin ya ishe shi, ya ga cewa duk littattafan sunna sun ka kawo shi. Ko muna magana da wani mana sai za ku sai da Kamar Haidari mai yawan bincike, duk zaga labarin ma shaƙe littattafan mutane yana kuma karantawa. Ya ce shi muna na ce masa kai ina mamaki da kake zaƙulo abubuwan da kake zaƙulo daga cikin littattafan mutane. Ya ce kana mamaki? Ya ce ai ban faɗi ko kashi 1 bisa 10 na abin da nake kai. Sai ce kaga, ya ce da yawan mutane ba su karanta shi, a ba su karanta littattafan Ahlus sunna ne. In suka, ya ce kaga hadisin Gadir na wilaya din, na ga a wajen shi a inganta ta waje bakwai ne. Ya ce amma na sami wuri 65 da ya inganta a littattafan Ahlus sunna. To a cikin Ibn Said Gadir, wani littafi mai suna Gadir na Allamatul Amini, shi kuma ya kawo sahabi 110 wanda suka rawaito hadisin Gadir. Alhali sun ce in sahabi shida, uku ma kai, in ma uku, sahabi uku suka rawaito hadisi ya kai haddin tawatur, uku ya kai haddin tawatur. To wannan 110. To kuma abin nan Sayyid Ibn Tawus a littafin ya kawo sunan wani malami na Ahlus sunna da littafin da ya rubuta, ya ce shi kuma ya kawo sahabi 125 da suka rawaito hadisin Gadir. Ba a samu wani hadisi Da al'umma suka yi ijma'i akan irin wannan ba. Amma saboda ƙiyayya wasu suka ce a taɓa ba su, saboda ba su so. To ba abin da suka so ba kenan. Su suna son su yi zaɓi ne, ma kana lahumul khiyar. Suna so in Allah ya hukumta abu ne su ce suna da nasu zaɓi. Suna da kalbai ne fi jofi. Suna son annabi, suna son maƙiya annabi, suna son Banu Umayya ne, suna son Yazid dan Muawiya ne, suna son aikinsa. Shi yasa kun bayar da su kaga wannan zuciyar da ya so maƙiya annabi ya so annabi, zaka kuma suna son suna ƙin Ali, haka suke son suke ƙin Fatima. Duk wata da su sun nemi su kawa. To shikenan, wannan kenan. Wannan ranan wannan suna maganar ranan Gadir nan wai bai kamata ya zama hutu ba, kaza kaza kaza, suna taɓa ganganu. To shi wani abu zan karkare magana na da shi ne ce muku shi da na yi maganar cewa mutum ba zai ragaba ga kansa aka fiye da annabi ba. An ce ko lokacin da waɗansu nasibai suka kai ma birnin Najaf hari, da mutanen Najaf lokacin su akwai wani, ina jin ko cikin malaman akwai malaman Kashi Birgida, ina jin shi lokacin sa ya fito da jama'a suka fito suka tsaya a bayan ganuwan gari, suka ce wallahi ba a shi wai wannan mutum, suka ce a suka ce ba za mu ba faɗa za mu yi da ku ba, ba mun zo ne mai faɗa ba mu da ba ruwan mu da ku. In ji wannan kabarin muke so mu tona mu ƙona don a daina bauta masa. Kabarin wato Ali bin Abi Talib sai su tono su ƙona. Suka ce ba ruwanmu da ku, kamar Abraha da ya zo ya ce ba na zo faɗa da ku ba ne, wannan ɗaki ne zan rusa. To zai suka ce ba ruwanmu da ku, ba mun zo faɗa da ku ba ne, wannan kabarin muke so mu tona mu ƙona. Suka ce a ai mu sai dai akan gawawwakin mu kafin ku kai ga wannan kabarin. Duk malamai suka firfito. Nan akwai wani marji'i ana ce mishi Kashi Birgida, ya share littafi ya rubuta sunan shi Kashi Birgida, sai ana kiransa da suna haraminsa ba yana nan kusa da na Amirul Mu'minin da madarasa ɗinsa, akwai yan wada yawa na madarasa ɗin. To shikenan sai aka ce a gaba ya tsaya, ya ma cire rawani ya ce sai dai ba bai zai tsaya daga baya bai gaba sai dai a fara da shi. Ka ce mutanen suka ce to mun ba ku zuwa gobe, ko dai ku canza ra'ayi ko kuma za mu bi ta kanku kafin mu je ga abin da za mu. Wayannan mayaka ko suna da yawa. To cikin dare sai suna jin kamar su kwanan dawakai da duhun dare, kun san abin da duhun dare ana jin su kwanan kamar dawakai, hai suna jin hayaniya haya, amma ba su gani an zo gare su ba cikin dare. Da gari ya waye suka je duk suka same su duk gaba ɗaya matattu, duk an sassare su, daga wanda aka sare shi ta sama aka tsaga, sai wanda aka same shi ta tsakiya aka yi raba. Suka ce ikon Allah, wannan saran Ali ne, don exactly haka Ali ke saran shi. Shi sara ɗaya ke, in ya sari kamar yadda in ya sari mutum ta sama, to dama za ka ga tsagan ya ta, in kuma ta gefe ne zai yanka shi. Haka duk irin su haka aka yi, aka ce wannan shi Ali ne da kansa ya zo ya yaƙe su gaba ɗaya kawar da su.
صل على محمد وآل محمد.
To in ga tabbata mu a wurin mu surayayyu ne, ko ba lura surayayyu ne mu a wurin mu, ba wai sun wuce ba. To zan karkare muku magana da cewa muna godiya ga Allah Ta'ala da ya mana babban ni'ima, ni'iman wilaya, ni'iman sanin inda Allah ya aje daraja da kuma rashin musanta wannan daraja. Wannan babban ni'ima ce. Muna fata Allah Ta'ala ya rayar da mu a tafarkin iyalan gidan manzo Allah, ya karɓi rayukanmu a tafarkin iyalan gidan manzo Allah, Ya tashe mu a wannan, ya haɗa mu da su a ranar kiyama, ya sa mu cikin cetonsu, ya sa mu kuma mu zama muna tare da su a makoma aljanna insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.